To yanzu wannan katon banzan shine ya fasa wannan yaron kai? Kai, me ya haɗa ka da wannan kankanin yaron ka fasa masa kai haka?
Yallaɓai, wannan ba yaro ba ne. Yallaɓai, wannan yaron da kake ganin sa, shekara da shekaru ina fama da kiwon tattabaru. Amma iya tamin ɗina ko da wani lokaci iya zuwa iya kame mun. Sai ga ni ma yana kiwon hankalinsa, rana ɗaya ya kama mun, amma ne sa'a ni da na ga ba zan iya haɗewa ba, kawai na ɗan mara aiki kaɗan ko ba yawa.
Shi ne ka fasa masa kai haka.
To ya kake gani, yallaɓai, hakan ai yayi.
Ka tana rufe mun baki. Sani, samun wannan asal barin gama da waɗannan tukunna. I sauri da Allah. Ofisa! Wannan yaron a je a yi masa treatment, a tafi da shi kemis yanzu. Malam, ku je a yi masa treatment.
Yallaɓai, wato duk rashin imaninka a duniyar nan sai ka samu wanda ya fi ka. Kalli wannan gabjejen katon ya biya samu yaron nan ya fasa masa kai akan wata ita tattabara, yallaɓai.
Amma duk da haka ka san gara shi akan ka ko?
A haba, yallaɓai.
Ƙwarai kuwa.
A haba.
Shi ai kawai kai ya fasa wa mutum. Kai gaba ɗaya mutum ɗin kake sacewa.
Haba yallaɓai, wallahi tintini na riga na maka bayani, na rantse maka da Allah. Wallahi kiransa kawai ne na haɗa shi shi da ita. Daman can mun saba yin haka. Idan harka ta samu na ruƙiya na aljanu ina kiransa, shi ma idan harka ta samu na ciwaciwan jarabawa yana ɗan kira na, ni ma in samu alheri.
Ok. So wato bayan satar mutane har ma satar jarabawa ya yi kyau. Dama mun daɗe muna neman waɗanda suke kashe mana ƙasa ai.
Yalla ai wasa nake maka ai, tun muna ina yaro ne ai. Ni harka ta gongon nake, sai ɗan buge-buge, sai kuma abin da ba a rasa ba.
Kai da Allah ya isa ka, bana son zancen banza, kaji. Yanzu ina ita gireman take?
To yalla ba ɗan sanda sai mu je har gidansu, na sani.
Officer, tashi ku je da shi a zo da ita.